Babban sakatare na wannan ƙungiya tamu mai albarka, Addoktoru Sheikh Muhammad Kabir Ibn Harun Al-Gombawi, don wannan tawaga ta wakilci shugabanmu Imam Dr. Abdullahi Balalau, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
To, da fatan wannan auratayya da aka ɗaura, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a ciki.
Amin.
Allah Maɗaukakin sarki ya ba da zuri'a ɗayyiba.
Amin.
Allah Maɗaukakin sarki ya sa a ce gwanda da aka yi.
Amin.
‘Yan uwa masu albarka, duk inda musulmi suka haɗu suna da haƙƙi i junansu na siwa junansu faɗakarwa, siwa junansu nasiha a babin tunatarwa, domin tunatarwa tana amfanar da mai imani. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Bukhari daga Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasance idan suka haɗu da juna ba sa rabuwa sai sun yi wa kansu da kansu bita ta hanyar karantar da kansu Suratul Asri, wanda wannan sura tare da ƙarancin ayoyinta da gajarta su, amma sura ce jami'a mani'a shamila, ma'ana wacce ta ƙunshi komai, ta tattaro komai na wa'azantarwa da faɗar alkhairai da kuma gargaɗi da kuma jan kunne. Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa: law ma anzalallahu ala khalqihi illa hadhihi sura lakafathu. Da a ce Allah bai saukar wa bayinsa wata sura ba sai wannan cikin surorin Alƙur'ani 114, to da iya wannan ɗin ma ta isa. To da ka ita wannan sura, bisa ga koyarwa ta sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, a gurguje ita ce za mu yi wa kanmu da kanmu bita. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana faɗa bayan
الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala bayan bismillah ya ce wal asri. Wawun ɗin nan wawul qasmi ce. Wawul qasmi tana daga cikin huruful jarri. Duk abin da ya biyo bayan ta na suna ta ne masa kasra. Da haka shi yasa aka ce wal asri. Allah yana rantsuwa da asr. Ubangiji yana da dama ya rantse da duk abin da ya ga damar rantsuwa da shi, domin inna rabbaka fa'alun lima yuri.
إن ربك فعال لما يريد.
La yus'alu.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Allah madaukakin sarki yawa kansa da kansa kirari, yace inna rabbaka, lalle Ubangijinka, fa'alun lima yurid, mai aikata duk abin da yake so dama. Saboda me? Saboda la yus'alu amma yaf'alu. Shi Allah ba a ce masa dan me kai kaza, ya wuce wannan. Wa hum yus'alun, amma su bayi, kama daga mala'iku, annabawa, manzanni, waliyai, salihan bayi, ko ma waye, yus'aluna, an musu tambaya. Sai Allah ya ce fa wa rabbika lanas'alannahum.
فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون.
Fa lanas'alanna.
ولنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah ya ce fa rabbika, na rantse da Ubangijinka, ma'ana Allah yana rantsuwa da kansa kenan. La nas'alannahum ajma'in, sai mun tambayi bayi dukkaninsu, amma kanu ya'malun, game da duk abin da suka kasance suna aikatawa. To kila wani ya ce ai a bayin nan banda annabawa, banda manzanni. Sai Allah ya fito da lissafin a fili: Ƙarara ɓaro-ɓaro sai ce fa wa rabbika falanas'alanna alladhina ursila ilaihim, lalle sai mun tambayi waɗanda muka aiko da 'yan aike wajensu. To su ɗan aiken sun sha ne, sai Allah ya ce wala nas'alanna al-mursalin, su ma 'yan aiken sai mun tambaye su. To kaga kenan bawa ko mun ɗaukakarsa da darajarsa bai wuce Allah ya tutsiye shi ya tambaye shi ba. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya gagaru wannan, ya wuce wannan, shi ba a yi masa tambaya don me. Wannan ya sa subhanahu wa ta'ala yake yin rantsuwa da duk abin da ya so ya rantse da shi a lokacin da ya so. Shi ya sa ma za mu ga babu abin da Allah bai rantse da shi ba. Fala uqsimu bima tubsirun.
فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون.
Allah ya ce fala uqsimu, lallai na rantse, bima tubsiruna, da abin da kuke gani, wa ma la tubsiruna, da ma wanda ba kwa gani. Ma'ana Allah ya rantse da komai. To amma mu bayi ba mu isa mu rantse da abin da muka ga dama ba, mu kan sai dai mu rantse da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a hadisin Abdullahi dan Umar cikin Sahih Bukhari da Muslim, wata rana ana tafiya sai Sayyidina Umar ya ce wa abi, na rantse da babana. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ayyuhan nas, man kana minkum halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Ya ku mutane, duk wanda zai rantse daga cikin ku ko ya rantse da Allah ko ya shiru. Wala talifu bi abaikum, kada ku rantse da iyayenku. To Allah subhanahu wata'ala, malamai suka ce duk inda kaga yayi rantsuwa da wani abu, na farko abin da za ka fahimta isar Allah ce take bayyana na yin abin da ya ga dama. Na biyu kuma yana so ya ja hankalinka ne akan shi wannan abin. To sai mu duba mu ga a nan da ni Allah ya rantse, Allah ya rantse da zamani, domin al'asru waɗansu malamai suka ce huwa dahar kulluhu, zamani baki ɗaya shine al'asr. Waɗansu malamai suka ce a'a, lokacin sallar la'asar shi ake nufi da al'asr. Amma zance mafi inganci shine Allah ya rantse da zamani ne baki ɗaya, wanda shi lokacin sallar la'asar wani yanki ne na zamani ɗin, kamar yadda Allah ya rantse da hantsi ya ce wa duha.
والضحى.
Ya rantse da dare ya ce
والليل إذا سجى.
To Allah Maɗaukakin sarki ya rantse da duha, duha yanki ne na lokaci. Ya rantse da layl, layl yanki ne na lokaci. Ya rantse da ashams.
والشمس وضحاها.
Allah ya rantse da ashamsu, rana, wa duhaha, da lokacin hantsi. To duk waɗannan lokutan Allah ya rantsuwa da su. Ga lokacin da ya fi kowane lokaci kima da daraja da tsada a wajen Allah, shine rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ita ma Allah ya rantse da ita. La'amruka.
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Allah ya ce na rantse da rayuwarka. Malamai suka ce wannan yana nuna mana babu rayuwar da ta kai rayuwar manzon Allah tsada a wajen Allah, haka a wajen dukkanin wani mai imani. Shi yasa sahabbai suke cewa da Allah zai karɓi rayuwarsu duka ya bar ta manzon Allah, sun yarda su haka, saboda kima da daraja da suka sani ta rayuwar annabi. Suna cewa fadainahu bil arwahi law kana yubtada wa kullum bihi ba'd al-dalali qad ihtada. Mun fanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rayuwar mu baki ɗaya, inda Allah zai karɓi rayuwar mu ya bar tasa, to mun yarda da haka. To abin da wannan yake nunawa ya ƴan uwa shine sanin kima da daraja ta lokaci. Allah yana so ya ja hankalin mutane akan sanin kima da daraja da martaba ta lokaci, sai ya rantse mana da zamani duka. Zamani a cikinsa ne ake da lokutan ibada wanda su suka fi daraja cikin lokutan bil'adama. A cikinsa ne ake samun lokutan neman arziki. A cikinsa ne ake samun lokutan hutawa da shaƙatawa. Waɗannan lokuta duka da muke gani su Allah yake tattarawa na abubuwan da muka gudanar a ciki, wanda da su ne zai mana hisabi a ranar gobe alkiyama. Kenan ashe wannan yake nuna mana lokaci ba abin ai sakaci da shi ba ne, lokaci ba abin ai wasa da shi ba ne.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce irtanim khamsan qabla khamsin, lallai ka ribaci abubuwa guda biyar kafin biyar su zo maka. Waɗannan abubuwa guda biyar dukkaninsu za mu ga lokaci ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙuruciyarka kafin tsufanka, sannan lokacinka kafin rashin lokacinka, lafiyarka kafin rashin lafiyarka, wadatarka kafin talaucinka, rayuwarka ƙololuwarta kuma kafin ma ka rasa ta ka zama matacce. A wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Ni'ima guda biyu da yawa daga cikin mutane ana yi musu kamunga a cikinsu, ma'ana ana dukan hancinsu, dukan hancin da bayan shi babu wata riba, wanda malaman fiqh suke kiransa da algabnul fahish, dukan hanci na ƙarshe, kamar ka ce faɗan ƙarshe. To akwai ni'imomi guda biyu da akan yi faɗan ƙarshe da ɗan adam da su, in yi nasara shi kenan, in yi asara kuma bayan wannan asara ba zai sake wata nasara ba. Shine ne shine lafiya da kuma yalwar lokaci. Mu yi ƙoƙari ya ɗan uwa mu ribaci waɗannan lokuta na lafiyar mu da kuma na faragar lokaci da muke da shi, domin suna tafiya a hankali a hankali baka sani ba. Da kana ganin ka mai lafiya, to ka irga wannan wata rana za ka zamo cikin marasa lafiya. Duk wanda yau ka je duba shi ba shi da lafiya, ko ka gan shi a asibiti a kwance, da kamar ka yake yana tafiya da lafiyarsa garau, shi ma ya je ya duba wasu, kuma an yi ta masa irin wannan wa'azin na cewa kai ma wata ran za ka zo ka kwanta, za a zo a duba ka. Ta afku. To da haka ya ƴan uwa mu wa kanmu da kanmu wa'azi ta hanyar amfana da lokutanmu. Larabawa suna cewa alwaqtu kasayfi in lam taqta'ahu yaqta'uka. Lokaci kamar takobi ne, kai da shi ƙoƙari kuke yi wajen faɗa, shi yana ƙoƙarin ya yanke ka, kai kuma kana ƙoƙarin ka yanke shi. In kuma baka yanke shi ba, to shi zai yanke ka. Zaka zo lokacin da zaka tsufa, abubuwan da kake da damar ka yi su da ƙuruciya su gagara. Hannu ya yi rauni, ido ya yi rauni, ƙafa ta yi rauni, komai ya yi rauni. Ka zo kana laita shababa ya udu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala al-mashibu. Kai na ƙuruciyata ta dawo, da na gaya mata abin da tsufa ya yi min. Magabatanmu na ƙwarai sun amfana da lokutansu matuƙar amfana. Yana daga cikin abin da ya taimake su wajen amfanar lokutansu shine imani da Allah. Duk abin da ake gaya musu na tashin alkiyama sun yadda zai zo, da haka sai suka tsaya suka yi aiki na ƙwarai tuƙuru don su ga sun mori lokacinsu, sun yi amfani da damarsu. Kuma Allah ya taimake su a lokutan suna da ƙarancin abubuwa masu shagaltarwa irin namu, duk da su ma suna da irin nasu. To amma sai dai su nasun ba su ɗauki hankalinsu ba. Za ka ga cikin magabata kowanne yana da lokacin da yake saukar karatun Alƙur'ani. Wani a kwana 3 zai yi sauka, wani a sati zai yi sauka, wani duk wata yake sauka, wani duk wata 2. Amma mu ko 'yan baya ba haka ba. Yadda lokacin Ƙur'ani ne ya maƙalƙale musu, suka maƙalƙale masa. Yanzu ba wani mutum ko mun binnancinsa ko mun ƙauyancinsa da zaka ce baya mu'amala da waya. To haka magabata suke su kuma a wancan lokacin, kowannensu yana mu'amala da Ƙur'ani mu'amala ta kusa da kusa. Wanda masu hikima suna cewa da a ce mu ma za mu mu'amalanci Ƙur'ani a yau irin yadda muke mu'amalantar wayoyin hannuwanmu, da duk mun zama waliyai. Za ka ga mutum da ya tashi daga bacci, wani kan yi zikirin kwanciya bacci sai ya buɗe wayarsa ya ga wani saƙo ya shigo. Abin da zai yi sallama da shi a ƙarshe shine wayarsa, da ya kalle ta da shi ta zai rufe. Ana idar da sallah wayarsa, duk wani motsi wayarsa, wayarsa, wayarsa. To wannan wayar da muke gani, mu yi ƙoƙari mu saita ta, in kuma ba haka ba za ta kai mu ta baro mu. Mu rinƙa yin amfani da ita wajen ayyukan alkhairi, yaɗa alkhairi. Yana daga cikin wani abu wanda yake na wa'azi ne a cikin wayoyi, amma da yawan masu wayan ba sa ɗaukar izina, shine kamfanin Facebook.
Suna dawo maka da duk abin da kai posting shekara-shekara.
Sosai.
To don Allah, idan kamfanin Facebook, ta yi ma ba musulmi ba ne, arna ne, suka iya taskace maka wani abu da ka aikata, ba ruwansu mai kyau ne ko mara kyau ne, in dai shekara ta yi sai sun dawo ma da kayanka. To ina kuma ga Ubangijin da ya halicce ka kuma ya ce daman yana lura da kai? Wa inna alaikum.
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين.
In kullu nafsin.
إن كل نفس لما عليها حافظ.
Ma yalfizu min qawlin.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Am yahsabuna anna la nasma'u.
أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم؟ بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
To duk waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa Allah yana kula da mu, yana sa ido a kanmu, mala'iku suna rubuta duk abin da muke aikata. Mu mu kyautata wa kanmu da kanmu, domin duk mutumin da ya alkhairi, farkon wanda ya fara yi wa kyautayi kansa da kansa, kamar yadda duk mutumin da ya aikata shari, farkon wanda ya fara cuta kansa da kansa. Ba za ka cuci Allah komai ba, komai ba. To da haka ya ƴan uwa, mu yi wa kanmu da kanmu fada. Rayuwa tana tafiya, ba jira take ba. ‘Yan adam, lokaci yau akwai.
Allahu akbar.
Suna cewa wa innamal mar'u hadithun ba'dahu fa kun hadithan hasanan liman.
Allahu akbar.
Duk wani mai rai da ka sani sai an yi labari bayansa, kuma shi yake samarwa da mutane topic ɗin da za su yi labarinsa a kansa bayan shuɗewarsa. To ka yi wa kanka da kanka tanadi na labari mai kyau bayan ka bar duniya, domin dai mutane za su faɗa. Yana daga cikin hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi mu da wani agogo natural, ma'ana agogo wanda yake nuna maka cewa lokutanka suna tafiya. Ko baka da agogon ɗaurawa na hannu, ko baka da na bango, ko baka da na tebur, ko baka da wayar da za ta sa maka alam wanda zai rinka tunatar da kai, to zuciyar da take ɗamfare da kai, wacce ba inda kake shiga ba tare da ita ba, tuna maka take lokacinka yana tafiya. Shi yasa za ku ga da bugawar zuciya da bugawar sakan ɗin agogo daidai da daidai suke. Shi yasa idan mutum ya mutu, likitoci suka zo kansa, farkon abin da suke fara taɓawa ne?
Zuciya.
Zuciyarsa. Ko bacci kake, ita tana aiki. Duk ranar da ta tsaya, to ka tashi daga aiki.
Inna lillahi.
To wannan zuciyar wani agogo ne na halitta da Allah ya wa kowane ɗan adam, domin Allah ya san cikin bayi akwai talakawa wanda daidai da agogon hannun ma ba zai iya siya ba. Cikin bayi akwai waɗanda suke jahilai, daidai da sanin yadda ake mu'amala da agogon ma bai ba. Amma gaya min, cikin bayi wane ne bayi da zuciya?
Babu.
Ko zai iya rayuwa ba tare da zuciya ba? Babu. To wannan zuciyar agogonka ce, ko kana birni ko kana ƙauye, ko ka yi karatu ko baka yi karatu ba, ko ka iya siyan agogo ko baka iya siya ba, ita agogo ce da Allah ya makala maka a jikinka, kuma tafiya take yi. Shi yasa wani mai hikima ya ce: daqatu qalbil mar'i qa'ilatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Bugawar zuciyar ɗan adam ce masa take yi fa ka sani rayuwar nan sakan sakan ne da mintoci, da haka tafiya take yi. To da haka wannan shine babban saƙon da Allah subhanahu wata'ala yake jan kunnen mu da shi a ayar farko ta suratul asri, da ya ce wal asri, na rantse muku da zamani. Sai ce innal insana lafi khusri, kuma dukkan ɗan adam yana cikin asara, sai wanda ya yi amfani da lokacinsa wajen gina alkhairi. Kalmar innal insan, al insan a nan ismul jinsi ne, ya ƙunshi kowane mutum. Domin ismul jinsi idan aka sa masa al ta zama istigraqiyya, istaghraqat jami'a jinsil mazkuri. Da haka ana nufin dukkan mutum. Annabawa mutane ne, manzanni mutane ne, salihan bayi mutane ne, waliyai mutane ne. To waɗannan dukkaninsu Allah ya ce suna cikin asara, amma sai togace, sai ce illal ladzina amanu, sai waɗanda suka yi imani. Ashe imani kaɗai shi yake fitar da kai daga cikin jerin asararru. Idan ka sani, To lallai kar kai sakaci da sha'anin imani, domin haƙiƙa mafi girmar hasara ita ce a tashi alƙiyama Allah ya ce ai wuta da kai, to ka gama asara. Ba wai ka rasa wani kuɗi a duniya shine asara ba, ba wai ka rasa wani mukami a duniya shine asara ba, ba wai ka rasa lafiyarka shine asara ba, a'a, ka rasa imaninka shine asara. Allah Maɗaukakin sarki ya raba mu da asarar imani. Wannan imanin shine mafi girman abin da ake moran lokaci da shi, shine mafi tsadar abin da za ka yi a cikin lokaci ya zama ka ci riba sama da komai. To da haka lalle lalle ya ɗan uwa, mu san menene imani, kuma mu yi shi, kuma mu tsare shi, domin da imanin nan ne Allah Maɗaukakin sarki yake so, da rashin imanin nan ne Allah yake ki, da imanin nan ne Allah yake ba da aljanna, da rashin imanin nan ne Allah yake sa mutum a wuta, da imanin nan ne za ka yi aiki Allah ya karɓa, da rashin imanin nan ne ko me kai Allah ba zai karɓa ba. Kai ita rayuwar ga baki ɗayanta da imani ake morarta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man amila salihan.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah ya ce man amila salihan, duk wanda ya aiki na ƙwarai, min zakarin aw unsa, namiji ko mace, wa huwa mu'minun, da sharaɗin yana da imani, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, to za mu bashi rayuwa mai daɗi a duniyarsa da kuma a lahirarsa. Ashe kenan daɗin rayuwa ba wai kuɗi ba ne, daɗin rayuwa ba mulki ba ne, daɗin rayuwa ba wata ɗaukaka bace, daɗin rayuwa shine ne imani.
Na'am.
Da imani ake jin daɗin rayuwa. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa a duniya akwai wata aljanna, duk wanda bai shige ta ba ba zai shiga ta lahirar ba. Aka ce masa mecece? Yace ita ce imani. Yace a duniya muna da wata taska wacce muke jin daɗi da ita, da sarakuna da attajirai sun san wannan taska kuma suna da ƙarfin da za su iya ƙwace mana ita, to da sai sun ƙwace mana ko da ƙarfin takobi. Aka ce wacce ce wannan taska? Ya ce taskar imani, wacce take ba da natsuwa da kwanciyar hankali.
Na'am.
Allazina amanu wa tatma'innu.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Allah ya ce allazina amanu, kun ga waɗanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, su ne wanda zukatansu suke samun nutsuwa da ambatan Allah sakamakon imaninsu. Sai ce ala, ku saurara ku ji, bi zikrillahi tatma'innul qulub, da ambatan Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Ana nufin ambatan Allah wanda manzon Allah ya koyar, domin manzon Allah shine shugaban masu ambatan Allah. To da haka ya ƴan uwa masu albarka, lallai mu yi ƙoƙari mu ribaci imani, mu yi shi a karan kanmu, mu sa iyalanmu su yi, mu tsayi da namu, mu tsayi da nasu. Dukkanin wani wanda muke da alaƙa da shi, ƙololuwar ƙauna da soyayyar da za mu yi masa shine mu ga mun kiraye shi zuwa ga imani, domin wannan imanin da shine Allah subhanahu wata'ala zai haɗa mu a gobe kiyama mu ci gaba da zumunci. Idan ko muka rasa shi, to muna ji muna gani a ranar da ɗa zai gudu ya bar ubansa, ya bar ƙaninsa, sakamakon imani ya raba tsakaninsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana, ya ce la tadkhulul jannata illa an-nafsul mu'mina, ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya imani. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wallahi la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu, afala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Qalu bala ya rasulullah. Qala afshu salama bainakum tahabbtum. Manzo Allah ya ce na rantse muku da Allah ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani.
Kuma na rantse muku da Allah, ba za ku yi imani ba sai kun so junanku. Yanzu ba na gaya muku abin da in kuna yin sa za ku so junanku ba? Sahabbai suka ce, eh, gaya mana ya ma'aikin Allah. Sai ce, to lalle ku rinka yaɗa sallama a tsakanin junanku, ku zama masu zumunci, ku zama masu ƙaunar juna, ku zama masu yi wa juna nasiha, ku zama masu taimakon junanku, ku zama masu sada zumunci da ƙauna. To wannan shine alama daga cikin alamomin imani, wanda kuma shine zai jagoranci har zuwa ga aljanna. To sannan sai Allah ya ce wa amilu salihati. Kuma haƙiƙa dukkan 'yan adam sun yi hasara sai waɗanda bayan sun yi imani kuma suka haɗa da aiki na gari. Abinda wanda yake nunawa, imani kaɗai baya isarwa, sai an yi ne, sai an yi aiki na gari. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Allah ya ce hal yanzuruna, ba abin da ya rage suke jira, illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, sai zuwan mala'iku dan karɓar rai. Ma'ana duk wanda aka gaya masa imani, aka gaya masa hanyar tsira, sai bai yi aiki ba, to an sauke masa nauyi. Allah ya ce ba abin da ya rage musu sai zuwan mala'iku su karɓi ransu dan yin hisabi, domin a ranar lahira Allah zai zo zuwa irin wanda ya dace da shi. Wa za a rabbuka wal malaku.
وجاء صفا صفا.
Allah ya ce Ubangijinka da kansa zai zo da mala'iku, su ma za su zo saffan saffan, su mala'ikun suna cikin sahu sahu. To da haka abin da ya rage ga wanda aka ce ya imani bai ba, ɗayan biyu ne, ko ya mutu ko alƙiyama ta tashi. Sai Allah ya ce to ranar ku da alƙiyama za ta tashi, la yanfa'u nafsan imanuha, ba wata rai da imaninta zai mata amfani, lam takun amanan min qablu, in a da ba ta yi imanin ba sai a wannan ranar, aw kasabat fi imaniha khairan, ko kuma ta yi imanin amma ba ta yi aikin alheri ba. Kaga amalin salihu din kenan. Shi yasa duk a ayoyin Alqur'ani Allah sai ce imani, sai ce aiki na gari, imani, aiki na gari. Menene aiki na gari? Fudailu dan Iyad ya ce aiki na gari sharaɗinsa guda uku ne. Na farko, Allah ya ce a yi sallam. Na uku, a yi ikhlasi.
Allahu akbar.
Shine Shekul Islam Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce sharɗu qabulil amali an yajtami'a fihi isabatun wal ikhlasu ma'a lillahi rabbil arshi la siwahu muwafiq ash-shar'i alladhi irtabahu. Da haka aiki nagari wanda shi yake tokara imani ya tallafa masa shine wanda aka gina shi akan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan sallah ce, duk da Qur'ani ya ce ai sallah, ba wai gaban kanka yake nufin ka je kai ba, a'a, kai kamar yadda annabi yayi. Shi yasa ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Shi yasa yau ku kalli ɗan Kala Kato waɗanda suka ce su ba su yarda da sunna ba, akan sallah kaɗai suna ta rikici tsakaninsu. Wani ya ce maka wannan sallar da musulmi suke yi wallahi ba ita Qur'ani ya ce ai ba, Qur'ani sallah ya ce da ma'ana addu'a, baka da ma'ana hallugawi. Wani ya ce a'a, za a yi sallar amma raka'a ɗaya ce. Wani ya ce za a yi in an yi ruku'u amma ba za a ɗago ba, tunda Qur'ani ta yi ruku'u bai ce a ɗago ba, a yi sujada nan ma bai ce a ɗago ba. To kaga wannan shine abin da yake faruwa idan mutum ya ce shi da kankin kansa da tunanin kansa zai fassara Allahu alaihi wa sallama ba, wanda shi Allah madaukin sarki ya aiko da wannan Qur'ani kuma ya ce yayi wa mutane bayani. Wa anzalna ilayka dhikra.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Allah ya ce mun saukar maka da wannan zikiri, shine Qur'ani, litubayyana lin-nasi, dan kai wa mutane bayani.
Ma nuzila ilaihim, na abin da aka saukar musu, wala allahum yatafakkaruna, dan su yi tintintini. To wannan yake nuna ba yadda za a yi mutum ya fahimci Qur'ani idan bai koma cikin hadisansa da ayyukansa da kuma abubuwan da aka yi ya tabbatar ba. Da wannan ne zaka yaya adadin rakawo'inta, idan an samu matsala ya za a gyara, me ake karantawa a ruku'u ko a sujada, me ake karantawa a bayyane ko a ɓoye, yaya wata sallar za ta kasance da karatu a bayyane, ya wata za ta kasance da karatu a ɓoye. Duk wannan sunnar manzo Allah ce ta yi bayani akan haka, amma Qur'ani bai yi bayani akan haka ba, ba kuma dan gazawa ba, sai dan isa. Domin idan aka gaya musu wannan sai su ce ana tuhumar Qur'ani da cewa Qur'ani bai cika ba. A'a, Qur'ani maganar Allah ce, shi kuma Allah shine yafi kowa isa da mulki. A ɗabi'ar masu isa da masu mulki, walillahi al-masalul a'la, wanda Allah shine sama.
ولله المثل الأعلى.
Allah shine mafi ɗaukaka. To shi mai mulki baya sake baki ya ta magana. Wani abin yakan barka sarkin fada sai ya gaya maka, wani abin sarkin dogarai ya isar maka. Ba wai dan sarki ko ma ba ne baya magana, saboda wannan shine sarauta. To in sarakunan mutane suna irin wannan dan isa, ya tunaninka kuma ga sarkin sarakuna wanda ma shi ke bayar da mulkin, subhanahu wa ta'ala? To da haka Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga isassa baya bayanin komai. Wani abin in ya faɗe shi a dunkule sai ya ce annabawa su yi fashin baki, wani abin sai ya ce su annabawan su je su aikata don a gani daga gare su a yi koyi. Shi yasa ya lazumta mana cewa mu yi koyi da annabawa, domin ya san aikin su fassara ne na maganganunsa subhanahu wa ta'ala. To da haka aiki na gari wanda da shi ne ake cin moriyar imani, ya ɗan uwa, dolen dole sai an gina shi akan waɗannan ƙa'idoji guda uku da muka faɗa. Shine Allah ya ce a yi, sannan in an tashi a koyi da annabi, sannan kuma a yi dan Allah bisa ga ikhlasi. To Ubangiji maɗaukakin sarki ce waɗanda suka yi wannan abubuwa su ne suka fita daga cikin jerin gwanan asararrun bayi. Allah ka sanya mu cikinsu. To sannan ya ce wa tawasau bil haqqi, kuma suke wa junansu wasici da gaskiya, ma'ana su ne wa junansu umarni ta hanyar a yi daidai, a bar yin abin da yake ba daidai ba. Wanda wannan yana daga cikin daraja da martaba da Allah ya bawa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kasantuwarta al'umma ce mai umarni da kyakkyawa i junanta, mai kuma hani ga barin aikata mummuna ga junanta da kawukanta, saɓanin al'ummar Yahudawa waɗanda su a cikinsu babu wannan, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su da su yi kuma sun ƙi, sakamakon haka ya tsine musu. Mu kuma ya umarce mu mu yi, kuma aka samu a cikin mu ɗin akwai masu yi. Ubangiji ya ce waltakum minkum ummatun.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Kuntum khayra ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
To da ka umarni da kyakkyawa shine kambi, da hani ga barin aikata mummuna shine kambin ɗaukaka da daraja ta wannan al'umma. Ya ƴan uwa masu albarka, da wannan ne Ahlus sunna suka zamo mafi alkhairi a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ahlus sunna su ne waɗanda suka ɗauki wannan nauyi da wannan gabara na nasiha wa al'umma, na umarni da kyakkyawa, na hani ga barin aikata mummuna. Kullum cikin wannan aikin ake, ba dare ba rana, saɓanin wasu waɗanda suna cikin wannan al'umma amma kullum ba abin da suke haifar mata sai matsala, kawo abubuwan da babu su a cikin addini da ruɗan mutane da su da raba su da na asalin addinin. Kuma su a ganin su ba za a ce musu dan me ba, saboda su suna ganin kowa a bashi abin da ya ga dama. Alhalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, Wa zalika adhaful iman. Duk wanda ya ga ana ba daidai ba a cikin ku, to ya ƙoƙari ya hana da hannunsa in yana da iko. In ba zai iya hanawa da hannu ba, to ya hana da bakinsa in yana da iko. In ba zai iya hana da baki ba, to ya ƙi abin a zuciyarsa kuma ya tashi ya bar wajen. To wannan kuma shine mafi ƙanƙantar matsayi da mataki na imani. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya ce mu yi wa junanmu attawasi bis sabri, mu ba wa junanmu haƙuri, mu rarrashi juna, mu nuna wa juna muhimmancin haƙuri, kuma mu nuna wa juna cewa sinadarin ɗaukaka da cin nasara cikin duk abin da aka sa a gaba, haƙuri yana kan gaba. Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala.
واستعينوا بالصبر والصلاة.
Ku nemi taimako da tsayuwa da sallah, kuma ku nemi taimako ta hanyar dagewa da haƙuri. Manzo Allah kuma ya ce wa alam annan nasra ma'a sabri. Ku sani ba a cin nasara sai an yi haƙuri. Shi as-sabru a larabci daga asibru ne. Sibru shine hanzala, ma'ana guna, wani abu ne mai ɗaci. To Larabawa suka ce as-sabru kasibri murrun fi mazaqatihi lakin awaqibahu ahla min al-asali. Lallai shi haƙuri kamar guna yake, ɗanɗanansa yana da ɗaci, amma kuma ƙarshensa ya fi zuma zaƙi. Kuma ya ce wa'alam annaka lan talaqal majda hatta talqa sabir, lan tablugha al majda hatta talqa sabira. Ba za ka taɓa samun ɗaukaka ba sai ka ɗanɗani zafi na haƙuri ka jure. Da haka ya ƴan uwa, mu zamo masu haƙuri akan ibada, mu zamo masu haƙuri akan ƙaddara, mu zamo masu haƙuri akan ayyukan saƙo. Da wannan ne ake samun ɗaukaka. Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin wannan auratayya. Allah maɗaukakin sarki ya bada zama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.